Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tsokaci game da wato wasu maganganu marasa daɗi wanda shahararren ɗan social media Soja Adam Ashaka ya game da babban malamin addinin musulunci kuma uba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ya kwashe gwamman shekaru yana karantarwa yana ilmantarwa. Allah kaɗai san dubunnan mutanen da suka musulunta a hannunsa, Allah kaɗai san dubunnan mutanen da suka zama malamai ta dalilin karantarwarsa, da wanda suka fahimci addini ta dalilin sauraron wa'azozinsa, nasihohinsa, fatawoyinsa. Ina da yaƙinin cewa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a zakatan muminai a ƙasar mu Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana da sauran inda Hausawa suke, inda dai ake sauraron wa'azi da harshen Hausa, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yana da kima irin kimar Sheikh Ja'far Mahmud Adam da Sheikh Awwal Albani Zaria. Dama dai da wasu tare ta taso, tare suke ta gwagwarmaya suke faɗi tashi. Maganganun da Adam Ashaka ya faɗa, ina haɗa Adam Ashaka da Allah. Shin zai iya ga Sheikh Awwal Albani Zaria irin waɗannan kalaman inda yana raye, ko ko zai iya ga Sheikh Ja'far Mahmud Adam irin waɗannan kalaman idan yana raye? Misali a ce ya je musu ziyara bai samu ganin su ba, zai fito social media iya faɗin wannan? To ya sani matsayin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a wajenmu yana martaba ɗaya ne da waɗancan. Duk wanda ya san da'awar sunna a Najeriya ya san waɗannan malaman 'yan aji ɗaya ne, sannan abokan juna ne, tare suke taimakekeniya irin wacce Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali suka yi, addinin musulunci ya ci gaba. Da haka a wajenmu, da wanda ya ci mutuncin Sheikh Ja'far Mahmud Adam, da wanda ya ci mutuncin Sheikh Awal Albani Zaria, da wanda ya ci mutuncin Sheikh Ibrahim Amin Ibrahim Daurawa, duka hukuncin su ɗaya a wajen mutumin banza ne. Mutumin banza ne mai nufin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma addinin musulunci baki ɗaya da sharri. Domin kuwa duk inda kai da jin cewa kai mai da'awa ne yanzu ka fara, su kuma sun kwashe gwamman shekaru suna ilmantarwa suna karantarwa. Ta za a rana ɗaya dan ka je baka ga shi Malam Aminu Ibrahim Daurawa ba, ka fito social media kana ce masa mai girman kai, har kana janyo hadisin da tun kan ka fara koya maka alifin ba'un malam ya karantar da wannan hadisi da isnadin sa da komai ga ɗalibansa, kuma suka koyi hadisin suka yi aiki da shi. Wai man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, wato ko la yadkhul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Duk wanda a zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. A nan gurin Adam Ashaka yana kafa hujja da abin da ba zai taɓa hawa mahallinsa ba. Misali, ta za a kafa hujja da maganar annabi ya riga ya fassara me ake nufi da girman kai, ya ce me batrul haqq wa ghamtun nas, kin karɓar gaskiya, wanda za a gaya masa gaskiya, wanda abin da Adam Ashaka a gurin ya fi cancanta a janyo masa wannan hadisin da raina mutane. Mutumin da ya je ofishi, ya je wata ma'aikata, ya je tar da dokoki da tsari, ya ƙi waɗannan dokoki da tsarin, shi ya fi cancantar a janyo wannan hadisin. A ce to kai waye kai? Ya za ka raina mutane suna da tsari ka ce wannan tsarin kai baka yarda da shi ba, dole sai ka shiga wannan waje. Haka ake muku a gidan soji, dole akwai matakai da za a bi kafin a ga shugaba. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shugaba ne na hukumar Hizba. Hukumar Hizba ma'aikata ce mai zaman kanta, tana da tsare-tsare, duk irin tsare-tsaren da sauran ma'aikatu suke da shi. To dan me zaka zo kai watsi da waɗannan dokokin? Waɗannan masu gadi da ka tadda na Hizba da sauran jami'ai da suka tunkare ka, ka raina suka nuna musu kai fa soja ne. Wannan shi ake kira da suna ghamtun nas, raina mutane. Sannan abin da aka ga mai na dokoki ki karɓa shi ake kira da suna batrul haqq, din karɓar gaskiya. Da haka Adam Ashaka kai ka fi cancantar a kira ka mai girman kai. Waɗannan kalamai da na faɗa kan shi kansa Adam Ashaka ban so na faɗe su ba, saboda intisabi zuwa ga sunna da yake da ƙoƙarin da yake yi na ga yayi da'awa. To amma dai ya ƙetare jallayi. Tun lokacin da daga bidiyon ban so ma in yi magana a kai ba. Shi za ko ba za ku ga bidiyon a shafin mu ba, ko ba a yanzu ma da nake magana ba za ku ga wannan bidiyo na cin mutunci da zakarta da aka yi wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a shafin mu ba. Amma martanin da malam yayi, ban so malam yayi martani ba. Na so dai a ce kamar da malam ya faɗi tsare-tsaren da ya fito a taƙaice cikin minti 2 ya faɗi irin yanda ya bayanin dokokinsu na Hizba yanda suke, ya faɗa shi kenan magana ta wuce. Amma maganganun da yayi ya biya wa Adam Ashaka bukatarsa, ban shiga zuciyarsa ba, amma ina munanta masa zaton cewa yana bibiyar malamai ne da irin wannan manufar da matakar zai ke aikata irin wannan da nufin dama a tanka masa ya fito ya samu shahara. Yana so ya trending. Mun ga wani kwata ma ya riƙa shiga yana shan ruwan kwata yana zuba a jikinsa dan ya trending. Daga cikin mu waɗanda suke ganin cewa sun bi tsarin karantarwa, akwai wanda suke ganin ba za su yi trending ba, ba za a san su a duniya ba sai sun taɓa wani mai daraja.
Daga ciki akwai wanda suke kewayawa suna bin malamai, yau su je gidan wannan malamin su yi hoto, gobe su kamar da wani yaro ya riƙa haka, wani dan mitsitsin yaro nan sai a gan shi da wancan malami. Wannan ba tsari ne mai kyau ba. Shi sa nake ba da shawara ga malamai, duk wanda zai zo gidanka da niyyar ku yi hoto a yaɗa, kan ma ka yadda a yi hoton. Idan dan Allah ya je maka ku tattauna kai da shi ba tare da an yi hoto an yaɗa a duniya ba. Shi yasa ni zai wahala, ban ce babu ba, ban ce babu ba, amma zai wahala kaga bidiyo na tare da wasu malamai. Duk malamin da kaga hoto na tare da shi to buƙata ce ta sa aka yi hoton. Ba wai bana haɗuwa da malamai ba ne, na haɗu da malamai birjik kuma sun sani, amma ban taɓa zuwa na ɗauko hoton su na sa a social media ba. Asali ma ban taɓa zuwa ina cewa na ziyarci wane ba, ko in ce ai mun yi waya da wane ya ce kaza, sai idan buƙata ce ta kai ga haka. Akwai daga cikin gaggan malamai, akwai malamin da muka haɗu da shi da kansa ya nemi mai hoto, aka yi hoton, gashi a waya ta yanzu ya fi shekara 3, amma har yau ban taɓa sa hoton a social media ba. Mecece riba ta in ɗauka in sa hoto an gane tare da wani? To inda musibar take, neman shahara. Kowa so yake sai ya shahara, amma ta hanyar hawa kafaɗa shahararru. Yayin da aka bi ta hanyar lumana, a ga malam a yi hoto a ɗauka, ko a zo a rubuta cewa na ziyarci malam ya karrama ni, duniya ta san suna da alaƙa don fuskokin mutane su juya zuwa gare su. Da haka bata samu ba, sai aka bi wani salon, shine zakarta da cin mutunci ga su malamai. Da wannan nake ganin lokaci da ya kamata Adam Ashaka ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya dakata, ya daina taɓa malamai. Yayi wa Sheikh Balalau, ya wa Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya bi malamai da dama. To magana gaskiya muna masa kara, amma lokaci da ya kamata ya daina. Idan bai daina ba, muna shelanta masa cewa daidai muke da shi, duk abin da yake ji muna ji da shi. Idan kuma yana ganin yana da wani ilimi ne da ya bashi damar haka, muna gaita sa muƙabala akan abin da yake so a tattauna, kuma akan abin da yake ganin ya isa akai. Tunda har yana ganin cewa yana da wani ilimi da zai ke bin malamai yana cin mutuncin su, ya zo mu tattauna ni da shi akan da'awa da sharuɗanta da duk abin da yake so a tattauna. Amma na samu sharaɗi cikin harshen Larabci. Ban yarda a tattauna da Hausa ba sai da harshen Larabci. Sannan kuma ya sani cewa daga cikin abubuwan da za mu tattauna, dole duk ayoyin da za a janyo a riƙa jin su daidai. Idan hadisi ne a ja daidai. Wannan shine sharaɗin da na sa masa. Idan kusakurai suka fito, to za mu fito da waɗannan kusakuran yadda ake jin ayoyi ba daidai ba, mu yaɗa su a duniya, mu ce ga masu zagin malamai, masu cin mutuncin malamai, ko aya ba su iya ja ba. Za mu yi wannan aiki. Da haka ina ga Adam Ashaka, wannan ko dai sako na da ya je gare shi ya kiyaye, ya iya bakinsa, ya daina cin mutuncin malaman sunna, ko kuma ya ci gaba, mu ma za mu dira masa, za mu yi masa ta inda baya zato. Iya abin da za mu yi masa, za mu bi duk inda kake tunanin kayi magana. Kalma ɗaya in ka zami a Larabci sai mun ci gyaran ka. Aya ɗaya in ka ja ba daidai ba sai mun fito mun nuna duniya ko mun alakanta ka da abin da kake ƙoƙarin alakanta wasu da shi. Da haka muna maka nasiha. Fitina ba ta da daɗi. Fitina ba ta da daɗi. Ana cewa fitina kwance take, Allah tsine wanda ya tashe ta. An ce wai fitina bacci take, Allah tsine wanda ya tashe ta. Muna kan tafiya ɗaya, fahimta ɗaya a sunna. Muna maka nasiha da ka darata malaman sunna, ka mu'amalanci kowa da matsayin da Allah ya bashi. Idan ku kace zaka ci gaba da yin zakarta, to fa wannan karar da muke ma albarkacin wannan rigar sunna da ka suturta da ita, za mu yaga, za mu keta alfarmaka kamar da kake ƙoƙarin keta alfarmar malamanmu. Da haka Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi martani inda ya tsokaci game da dokoki na ainihin wato gidan Hizba da tsare-tsaren su suke da yanda suka yi da shi wannan mutum, amma kuma ya fito yana faɗin maganar da ba haka suke ba. Malam ya ainihin wanke kansa, wanda na ce na so a ce ma kawai iya bayanin dokokin ya yi watsi da lamarin wannan, domin wannan kawai yana so ya shahara ne ta dalilin sukar irin su malam masu daraja masu matsayi, waɗanda muke ganin cewa a wannan duniyar da muke ciki a yanzu, mu dai a yankin mu ba mu da wasu kamar su. Idan babu ire-iren su to addinin mu ya je ƙasa. To ta za a yi wanda ba zai iya zuwa ya raba gado, ya fitar da hukunce-hukuncen zakka, ya ce ga yadda take ba, wanda ba za a zo da rikicin aure da surkullen da ke ciki ya warware komai ba, ba zai iya ɗauko babi babi na fiƙo, kalma kalma yana bi yana bayani ga al'umma ba, tun daga kan abin da ya shafi tsarki har zuwa abin da ya shafi auratayya, cinikayya, duk ba zai iya mana bayanin wannan ba, kuma yanzu yana zakartar malaman mu ya shiru. Yanzu ya soki malaman mu da suke karantar da mu addini, waɗanda idan mun kaucewa gaskiya za su yi mana nasiha su da mu kan daidai. Yanzu yana zagin su, yana cin mutuncin su, wanda in wani abu ya rikice mana a addinance za mu koma wajen su su yi mana fatawa. Yanzu yana zagin su, yana cin mutuncin su, ba za mu taɓa lamuntar wannan ba. Don haka ne yasa na so a ce ma malam bai ma kula shi ba, a ban mu da shi, mu za mu yi maganin ire-irensa. Da haka muna masa nasiha da ya tuba ya daina irin waɗannan abu. Idan ba haka ba, ga fili nan ga mai doki nan. Ka ga kamar na ba fagen na koma ina abubuwan labarai, to fa ina nan a yau in na ga dama zan dira maka, a ilmance zan dira maka. Ga littafai rana nan inda nake magana, ina bincike, ina karatu, kuma ina ci gaba da ɗaukar ilimi a wajen malamai. Duk wanda yake ganin cewa zai ci mutuncin malamai, zai tozarta su, muna shelanta masa ya zo mai muƙabala, amma cikin harshen Larabci. Wannan shine abin da nake sanarwa Nake ba da sako zuwa ga shi Adam Ashaka, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya tuba ya daina. Bari mu saka muku takaitaccen wato tsokacin babban malamin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa game da wannan abu da aka juya hakikaninsa, aka zo aka faɗi ƙarya akasin abin da ya faru a ma'aikatar hukumar Hizba.
Dalilin zuwa na zo fatawa ne, ko na zo akan aure ne, ko na zo akan ina bin wani bashi ya hana ni kuɗi, ko na zo kawai in gaishe da malam ne. To duk waɗannan sai in ce, wani kuma sai in ce wannan tura shi wajen Malam Anas Madabu, harka aure ce. Wannan tura shi wajen Sheikh Malam Tukur Moriki, shi ko magana ce ta gado ko ta kaza ko ta iyali. Wannan tura shi wajen wane, akwai malaman da na ajiye, department 30 muke da shi da shida, har da na da'awa, da na wa'azi, da na bashi, da na reno, da na kaza, da na kaza, kowanne sai ne na ce kai shi wajen wane, wannan kai shi wajen wane, wannan kai shi wajen wane, wannan ya nuna kaza ya zo yi, to kuma dama shi ya je wajen wane, in abin ya fi ƙarfinsa ne sai ya sanar da ni. Wannan tsarin mai laifinsa? Sai ka zo ka ce kai soja ne, akwai wanda ya kamata ya ɗa'a ya biyayya ga dokar da ya tara ana ya a guri kamar soja? To bari in gaya muku, kwamishina a police na yanzu, dokta ne kuma kwamishina ne na police. Da azumi suka kira ni suka ce suna son su zo su gaishe ni. Sai na ce musu zan yi tafiya. Sai ce to malam in an dawo za mu zo. Bayan na dawo daga Masar na tafi Turai. Bayan na dawo daga Turai suka sake bugo min waya, malam yaushe zaka ba mu lokaci? Shi OC operation shi ka shi ne ya bugo ya ce yaushe zan ba su lokaci, na ba su lokaci. Kwamishina ya taso da zugarsa suka zo office, saboda sun san ka'ida, suka zo suka gaisa, suka gabatar da saƙon sun kawa juna addu'a da fatan alheri, aka mishi aka yi dariya, kun ma gani dai a social media. Sai AIG wanda zone ɗin Kano da Jigawa yana ƙarƙashinsa, sai sa limamin 'yan sanda na zone 1 ya bugo min waya ce malam AIG ya ce do Allah yana son ka bashi lokaci zai zo ya gaishe ka, kuma da wani sako da zai zo da shi, amma da Allah yana son lokaci da wuri. Ya gaya min dalili, na ce to shikenan yana iya zuwa rana kaza. Sai ga AIG ya taso da kansa ya zo ofis, ya zo ofis ina muka zauna. Yace na zo ne malam in sanar maka cewa daga ranar Juma'a na gama aikin ɗan sanda kwata-kwata. Daga ranar Juma'a na gama aiki, na shekara 35 na aikin ɗan sanda. Daga Juma'a ba za a ƙara gani na da uniform ɗin ɗan sanda. Amma an zo ne in gaishe ka, in gaya maka wannan, maka fatan alheri, in nemi addu'a ka. Sannan akwai masallaci da tunda na shiga aikin ɗan sanda 92, wannan masallacin yana hannuna, sunansa masallacin Sheikh Abubakar Gumi, a unguwarmu yake Abuja. To sun nemi alfarma in kawo maka wannan takarda, don Allah in ka samu lokaci ka shiga Abuja ka je kai mana wa'azi. Yace to mun gode, kuma insha Allah duk sanda na shiga Abuja, yanzu dai ba ni ma lambar limamin masallacin, ya bani lambar limamin masallacin, na kira shi nace to ka riƙe wannan lambar, duk sanda na shigo Abuja ka kira ni ko in kira ka, zan sa ku cikin program din da zan yi a Abuja. Ba shikenan ba? To ka zo an ce maka ba a ganin malam a Hizba sai ka yi bukin, sai ka je ka yi bukin, tunda ka'ida kenan. Ba wanda ya san ka, ni ban san ka ba, su ba su san ka ba, kuma ka ce musu kai soja ne, kuma ga wani ya zo mana da bindiga cikin ofis, ya za su baka ka shigo? Saboda ba ma ni wanda ya gaya mun, saboda sun san ma ba za ma a yarda ya shigo ba, ko ba su kana ta hayaniya, kana nuna kai wani ne, to ya za su yarda ka shiga wajen, ka shiga musu ofis? Ba wanda zai yarda ka shiga. Kuma ni ba za su gaya mu don sun san ba haka ake ba, takarda ake kawo mun ta visit in sa hannu, kuma shine ka'ida, inda ka tarar da ka'ida. Amma wanda ya same ni a nan, duk nan da kuka shigo da takarda kuka shigo nan makaranta ce. In mutum ya same ni a Daru Suna, wani ma kana tafiya zai zo ce malam baka hannu a shafa a tafa. Amma in ka zo gurin aiki dole kuma abu ka'ida aiki, abu ka'ida aiki. In ba za ka ba sai kai tafiyar ka. To ka zo kai ta hayaniya, kai ta hayaniya, ga ka'ida an gaya maka, kuma ka je ka faɗi maganganu. Wannan maganganu ni wanda suka shafe ni, wannan na bashi da Allah. Amma waɗanda suka shafi aikin da'awa, to an maka bayani ga yadda abin yake. Dalilin da yasa aka sa wannan ka'ida don mu tsare aikin ne, mu mutunta aikin ko mu yi wa aikin tsari. Da sai ka ce da mutum mai da'awa mai wa'azi baya fushi.
Sai ka ce to tunda ban ga malam ba, da Allah akwai wanda zan gani a bakinsa? Aikin da'awa ne ya kawo ni. To za a kirawo maka wanda ya fi ka shekaru, ya fi ka ilimi, ya shekara 30 a iya sani na ba abin da yake a duniya sai aikin kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Kowa ya san shi kuma na faɗe shi a nan gurin. Malam Salisu na masallacin Fantiya mai farin gemun nan. Malam Salisu ko? Malam Salisu da an faɗe shi, Malam Salisu da'awa. Don ko a satin da ya kawo min cewa wani ƙauye sun musulunta, an fara musu gini, rufi ne kawai ya rage. Sannan akwai Malam Auwalu Gezawa, shi ne muka sa ACG da'awa. Aikinsa kawai duk wanda ya musulunta a hannunsa muke danƙa shi. In mace ce, in namiji ne, shi zai je ya yi masa, ya kai shi kotu, ya canza suna, shi zai kai shi kotu a yi masa takarda, shi zai kai shi inda za a koya masa musulunci, shi zai kai shi inda za a ajiye shi, shi zai nemo, shi muke ba abincin da za a ba waɗanda suka musulunta. In wasu na son su tafi wani gari, shi ake ba kuɗin da za a ba su ya kai su garinsu. Sannan akwai wani malami Bafulatani wanda sai da ƙungiyan kan, sakataren ƙungiyar kan da ciyama na ƙungiyar kan suka zo Izba har ofishina. Ka duba Kiristoci, amma suka ce suna neman izini za mu ga malam. Aka ba su lokaci suka zo da ciyaman da sakatare. Bayan sun zo suka ce, mun zo ne muna so da Allah ka ba mu lokaci mu ba wa ɗaya daga cikin 'yan hizban ka takardar girmamawa. So da duk sanda ya ga wata Kirista ta shiga wani yanayi, to in ya tsince ta yakan kirawo mu, ya ce an samu irin naku. Ko operation aka yi, muka ware musulmin, muka ware kiristan, aka ce a kirawo malami ya yi wa musulmin wa'azi, to su kuma sai a ce a kira kiristan su yi wa kiristocin wa'azi. To shi yake abin nan, shi yake coordinating da su. To wannan shine tsari. In baka san tsari ba, to wannan shine tsari. Kuma wani ya turo min ɗazu ya ce, ai malam, wannan abin shi haka yawa Sheikh Sani Yahaya Jingir, haka yawa Sheikh Balalau, haka yake taiwa malamai. To ni shawara ta, in dai mutum yana soja, shawara ta da nasiha ta, in dai har kai sojan ne, to Boko Haram ya kamata ka tinkara, bandits ya kamata ka tinkara. Nan ne aka ɗauke ka aiki ake baka albashi. Ba baka albashi don ka zo ka dinga shiga aikin malamai kana musu sharri, kana musu kage, kana musu wannan ba. Alhakin wannan ka shiga ba zai baka ka zauna lafiya. Ara ka ɗau bindigar ka kawai ka je ka kamo Turji. Oh, ina ga shi ya dace. Kowa tsaya akan aikinsa. Amma a zo ka faɗi abin da kowa san ƙarya kake, kowa san ba gaskiya ka faɗa, kowa san ba haka ba ne. Ko ba ca kai an maka laifi, ca kai an zo an ce an tilasta ka sai ka bi ka'ida, kace kai baka bin ka'ida. Kai dole sai ka ga malam, kuma ba su san ka ba. Zargin da suke ma watakila ka zo ka kashe malam ɗin ne. Sai su buɗe maka ofishi na ka shiga. Kuma ka ce kai soja ne, ko ba su san ka ba, ba su taɓa ganin ka ba, ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, ban taɓa waya da kai ba, ka taɓa ganin fuska ta da taka ta haɗu ba. To ya za ka yi mutum hukunci? Mutumin da baka taɓa ganin sa ba, ku taɓa, bai taɓa gani, ni ban taɓa ganin sa ba a duniya, ban ma san akwai shi ba, ko jin sa ban taɓa yi ba. Kuma ka ce ka zo Kano wa'azi ne, a Gombe na kafa, a Gombe na kafa yau shekara 25 na kafa kwamitin da'awa, mutum dubu kusan takwas ne suka karɓa addinin musulunci. Kuna ganin tafsiri na. A Gombe akwai maguzawa, akwai kiristoci. Me sai za ka tsallako ka zo Kano? Ai ca akai ka fara da gida. Ni na je na kafa kwamitin da'awa a Gombe shekara 25 yau. In ba lokacin corona ban taɓa fashin zuwa Gombe ba. Kuma ba sai mun fita ba, duk garuruwan nan na Gombe inda ban shiga ba. Duk wani gari da zaka faɗa a Gombe, in ka faɗi Filiya, na taɓa zuwa Filiya, ƙarshen dutse, dutsen da ya fi kilomita 1000. In ka ce Tula, na je Tula, cikin wannan dutsen na shiga. Na je Billiri, na je Kaltungo, na je Zumbuk, inda Turawa suka fara zama suka kafa addinin Kiristanci a jihar Gombe. Na je tsohon cocin da Turawa suka kafa a Zumbuk.
To ka ce Kano ka zo ka musuluntar da mutane. Ya mutane za su yadda da kai? Inda ka fito an fi buƙatan a musuluntar da mutane. Inda ka fito an fi buƙatar da'awa. Inda ka fito an fi buƙatar karatu. Shi yasa intelligent ne waɗannan 'yan hizban da kake gani, ba sa karkaru ba ne. Suna da ilimi, suna da basira. Saboda haka ba za su bari ka ganni ba a karamaka. Ba su bari ka ganni ba. Saboda su ma za su jefa rayuwarsu cikin risk. Ni ina cikin ofis ina musu aiki, su kuma su bari wani ba san shi ba ya shigo. Ko sun ce mun ma wane ya zo, ai ban san ka ba. A ce mun wane ya zo, sunansa kaza, soja ne, mukaminsa kaza, kaza, to zan baka ka shigo? Saboda da kace sojan ne ta yi wa ƙarya kake, da kace musuluncin ƙarya kai, kace kai musulmi ne ma yanzu zaka iya yin ƙaryar musulunci. Balle ƙaryar soja, balle ƙaryar ka zo wani ƙauye ka musuluntar da mutane. To da na a gurin 'yan hizba ba sabon abu ba ne, mun saba ganin wannan. To da haka akwai waɗanda kawai ƙofa suke nema su faɗa abin da suke so su faɗa. Wannan ababin nasiha ne. Kowa ya tsaya kan aikinsa. Ka tsaya tun da ka ce kai soja ne, ka tafi ka nuna jarumta, ka nuna inda ake buƙatar soja yi. Amma yau ka zagi malam wane, ka zagi wanda ya turo min kilif ɗinsa ma, ta yi masu cewa fafaroma, masu zagin fafaroma, masu cewa kaza, ba su kyauta ba. Wanda wannan aƙida ce jahilin musulmi wanda bai iya karanta Fatiha ba, amma ya yarda Allah ɗaya ne, ba shi da mata, ba shi da kishiya, ya fi fafaroman da ya duk kirkin duniya. Wannan aƙida ce, aƙida ma sai ka je ka gyara aƙidar ka. So da haka ana fasikai tun ana zagin maka koma zagin iyayenmu. Kowa duk waɗanda suke fage, duk wanda ya shekara 60 70 a fage ya san mahaifina babban malami ne, mai wa'azi, mai karantarwa, yana da majalisi a fage. Ga su waɗannan duk sun sani. Ba wanda bai san majalisin Malam Ibrahim mai tafsiri ba, wanda yake a layin zakara mai neman suna. Tun zamanin tura na ga takardunsa na 1960 yana tafsiri. Duk Alhamis da Litinin sai ya yi tafsiri. Kuma tela ne, akwai shagonsa da yake ɗinki. Amma shi ma an kaji irin zagin da aka ɗuɗɗura masa saboda ni. Baba ta an kaji irin zagin da aka ɗuɗɗura mata. Akwai wata yawa sawa sama da ta zo duk irin zagin da ta yi min ba. Amma da aka zo aka ce za a kashe ta, nace na yafe. Saboda in kai da wa'azi dama wanda ya ɗauke wa'azi ya ɗauki hanya ce mai wahalar gaske. Zaka wani zai ji daɗin wa'azinka ya maka addu'a, wani zai zage ka, wani zai fusata ka. To tun muna fushin kana jin zafin an gaya maka har ma mun gama jin zafin. Yanzu babu wata sabuwar kalma da zaka faɗa wanda ni dai ban taɓa jin ta ba. Kuma wanda aka ce ba ya san annabi, me za a gaya masa bayan wannan mai zafi? Amma yanzu waye zai faɗi wannan? Ga su nan wannan su malam labaran. Lokacin da aka yi tatsini, ta aka yi su ma yan tatsini ne, aka zo aka zuba su a tifa, aka haɗa su da yan fashi da makami, gashi na zo. Wannan da kuka gani a shagon sa Malam Ja'far yake kwaɗo da linzami. Mai gidan Malam Ja'far ne gashi. Wannan labaran ɗin ba ku san shi ba. In baka samu Malam Ja'far ba to ka je shagon labaran. Za ka same shi yana yin kwaɗo da linzami ko yana yin aikin sirfani. Ba aka kawai rana ɗaya ake zama kaza ko a zama kaza aka zama kaza ba karama kaza. A dinga ma abubuwa a hankali, a dinga yi abubuwa da basira, a dinga yi da hikima. In ka shiga gonar da ba taka ba sai darajar ka ta zube, mutuncin ka ya zube, kimar ka ta zube. Ka faɗa abin da za a yi ta tsine maka, ka ta jawo kanka alhaki. Ko ba daidai ka faɗa ba. Ƙa'ida ce aka sa, in ba za ka cika ba sai ka tafi. Ba a yi maka laifi ba, ba a yi maka komai ba. Muna fata Allah ya shirye mu baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawaban babban malami Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, kuma wannan shine hakikanin abin da ya faru. Na ga wani sako da Abu Khadija, dan uwa Abu Khadija abokin da'awa, na ga ya aika shi ga Adam Ashaka, yana faɗin wato yana da kyau a yi uzuri ga masu shahara, ba yanda ya kamata ka mu'amalanci awama ya kamata ka riƙa mu'amalanta khawas. Ba shakka daga cikin cuta, kamar yadda ya faɗa, mutane kowa kawai gani kake kowa kamar kowa yake. Yanda zaka je jan gama garin mutane, to malami ma sai ka ɗauke shi haka. Malamai suna da uzurrurruka, suna da shu'un, musamman malam da ya ɗauki nauyin shugabanci, abubuwa sun yi yawa. To kaga dai da kansa malam ya faɗi cewa da adaru sunna ka samar, zaka tattauna da shi, zaka ma iya tarasa a hanya, zai iya saurara ka. Amma ka je ma'aikata ka rusa tsarin ma'aikatar, kamar ka ce Adam Ashaka ba a makarantar soja aka horar da shi ba, ya je ya koyi aikin, kamar ka ce da kai shiga aikin soja. Domin kamar yadda malam din ya faɗa, kyautuwa a ce soja fa kowa girman ma'aikata, amma sai gashi ya tozarta ta da kawai hujjar cewa shi soja ne, ko ya sa kaki ko ya riƙe bindiga. Abin mamaki, ko ya je barazana ne nuna musu cewa wato hukumar da yake aiki ta fita su hukumar, ba hukumar soji ce ta zo ka cokam ta zo hukumar Hizba ba. Ɗaya ne daga cikin kurata na soji. In ma kana da wani mukami, kai dai ƙaramin soja ne daga cikin sojojin Najeriya. Ka zo ma'aikata kake so ka tattauna da babban kwamandan Hizba wanda yake daidai da babban kwamandan sojin ka da kake takama da shi, dole ka darata shi, kowa a gidansa sarki ne. Allah Ubangiji kyauta. Bar mu saurari saƙon Malam Abu Khadija.
Akwai ɗan uwa wanda ake ce masa Malam Adam Ashaka, soja ne kuma mai ƙoƙarin da'awa. Wani abu ya faru daga dai jiya zuwa yau, na riƙe na ma'ana na riske bidiyon sa, na ga bayanai da yake yi dangane da ziyara da ya kai wa babban malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda wannan ziyaran ta haifar da abubuwa da yawa gaskiya. Daga cikin abun da ta haifar shine rashin samun haɗuwa da yi da shi shehin malami, ko in ce rashin dama da bai samu ba. Wannan ta haifar da wasu bayanai da shi Malam Adam Ashaka daga yana yin su. Bisaraha abubuwan suna nan fiska ne guda biyu. Fiska na farko, duk duniya babu wani wanda za a yi masa irin wannan abun da ma'ana ya faru da Malam Adam Ashaka a ce ya ji daɗi a cikin zuciyarsa. Hasali ma wannan abun za ta yi matuƙar sosa masa rai, ko da baya saha ta da'awa, ma'ana a ce kawai ya tashi a matsayin shi na masoyin Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya je don ya ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa wannan abun ya faru da shi. To ƙwarai da gaske wannan abun za ta yi masa zafi, za ta yi masa ciwo. Wannan bayyana cewa abun ya dame shi ba shine laifi ba. Hasali ma a cikin 'yan adam, kamar yadda na faɗa, cikin kaso 10 kaso 9 da wani abu duk za su ma'ana shiga damuwa gaskiya, ko da ba su fito sun bayyana ba. Amma abin da nake so shi Malam Adam Ashaka ya gane shine, ina so in haska masa wani abun da ya sani. Duk lokacin da aka ce mutum yana harkan shugabanci ko ya kai wata mustawa a duniya, a saha ta da'awa ko a saha ta siyasa ko kuma a ma'ana ɓangare da ya shafi harkan kasuwanci, idan jallinsa ya kai to the high level, to dole ne za ka yi masa uzurruka kamar haka. Uzuri na farko, wayan shi, waya za a samu matsala da shi sosai akan waya, wajen ɗaukan kira, wajen kira ɗin kansa, sannan wajen reply ko da ka yi masa voice ko kuma ka tura masa saƙo, saboda yanayin girman shi da commitment nashi. Wannan abu ne wanda yake sananne, duk wanda matsayinsa ma'ana ya sa ya kai mataki da na lissafa a waɗannan gaɓoɓi, to dole za a iske shi da waɗannan matakai, yana buƙatan a yi masa uzuri ko wane ne. Idan ka ga mutum yana yawan picking waya, yana yawan reply, yana yawan kaza, to gaskiya har yanzu da sauran hawan shi wani level. Akwai level ɗin da zai kai waɗannan bayanan da nake haka suke malam, duk yanda yake da ƙoƙari sai waya ta gagare shi. To haka maganan appointment, haɗuwa, idan ya kai wasu wani mataki a waɗannan gaɓoɓi da na lissafa, to ka sami lokacin shi har ku yi wani tattaunawa da shi, kai gaskiya abun zai yi matuƙar ba da wahala. So ya kamata mu yi la'akari ga mutumin da muka yi mu'amala da shi, mu dubi waye shi, sannan wani gaɓa ya kai a cikin al'umma, A dukkan waɗannan matakai da na lissafa. So wannan idan muka fahimci wannan zai ba mu dama mu yi wa juna adalci, mu kuma bai wa juna uzuri. Saboda idan yau na tuhume ɗan uwana da wannan gaba ko na ƙi masa uzuri, ni ma watan wata rana Allah zai jarrabe ni akan wannan gaba ko a ma'ana ta wannan gaba ɗin, harkan abin da ya shafi waya ko kuma appointment, ya zama mutane su zo su kasa samun dama da ni, ko da ni ne na ba su daman zo su gani. Wannan abu ne wanda yake sananne idan matakinka ya kai a wani gaba na shahara ko na ɗaukaka da sauransu, to dole abubuwa suna zuwa su cunkushe wa mutum. Yana buƙatan uzuri a wayan shi, yana buƙatan uzuri wajen tura saƙonni, yana buƙatan uzuri wajen haɗuwa da shi a wani tattaunawa. Saboda haka muna bayanin nan ina yin ta gamammiya, da zan yi shi a keɓance wa shi Malam Adam Ashaka, amma na yi haka ne saboda yana daga cikin cututtuka ko in ce ciwon da yake yawan damun al'ummarmu a yau, shine yanayin mu'amalantar wasu mutane masu shura ko masu ɗaukaka da sauransu. Gaskiya ana samun matsaloli a waya, yanayin wayansu da kuma yanayin appointment da ka shirya da su, wanda su suka yi maka alƙawari ma, ko kuma kai ka je ba tare da kun yi appointment da su ba, dole ne za a samu matsaloli su yanayin girman su da commitment nasu. So ina so jama'a su yi wa juna, mu yi wa juna uzuri sosai akan wannan gaba ɗin. Yin haka zai ba mu dama mu ma wata rana idan Allah ya kai mu wannan gaba ɗin, mu ma mu samu mu yi fata kuma jama'a su yi mana uzuri. So abu na gaba a wannan gaba ɗin shine irin lafuza da shi ma'ana Malam Adam Ashaka ya yi amfani da su, ya yi da su a lokacin, abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, ya yi amfani da gaskiya maganganu masu zafi, maganganu kaman cewa shi waye, Malam Aminu Daurawa shi waye da sauransu. Ba no need to in zo in sake maimaita maganan saboda gaskiya sun yi zafi. Muna ganin fusata ce ta sa shi haka. Malam Adam Ashaka, Allah ya yafe maka, akwai fusata gaskiya. Kamar yadda na tashin farko na ce duk wanda aka yi masa irin wannan, ya je ganin mutum haka ya faru da shi har ya dawo ba tare da ya gan shi ba, abun akwai zafi. Sannan akwai wasu kalmomi da ya amfani da su na cewa ai wasu suna samun dama su zo su wuce, a wasu ma mata ne, wasu 'yan kaza ne, 'yan fim ne da sauransu. So gaskiya wannan a babin nasiha, Malam Ashaka, ka kula sosai. Wannan wani abu ne da kai ke yi akan gaibi, baka da tabbaci a kai. Kuma kai ma a saha ta da'awa kake, za ka so a ce wata rana an yi maka adalci, kuma kar a hukunta ka ma'ana irin wannan hukunci abun da baka da tabbas a kai. Sannan a kira na ƙarshe ko kuma bayani na ƙarshe ga babban malami Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa, Allah maɗaukin sarki ya ƙara maka lafiya da jagoranci da kake yi a ɓangaren Hisba. Wannan abu da ya faru, na tabbata kasancewar Malam Adam Ashaka popular ne a social media, kuma na tabbata bayanai za su riske ka ko bayanai za ka gan su na yawo a media. So akwai buƙatan a matsayinka na babban malami ka fito ka yi wasu bayanai na gamsarwa da kuma ba da haƙuri, ko kuma in ce kaman wayarwa mutane kai. Duk da bayanan da mu muka yi yanzu ya kamata ya zamanto ya zama gamammiya, amma akwai buƙatan kai ma ka fito ka yi mutane bayanai. Sannan kuma nan gaba yana da kyau mutane irin su Malam Adam Ashaka a matsayinsu na wanda suke saha ta da'awa, duk wani gaba da suke kai na kurakurai, yanayin alaƙanka da su da yanda za ka yi tattauna da su zai baka damar ma ka musu gyare-gyare. Kuma na tabbata duk gyaran da aka mishi a cikin biyar ko bai ɗauki uku ba zai ɗauki biyu, kuma zai ji daɗi, zai ji an karrama shi. Saboda haka muna kira ga Sheikh Daurawa, lallai wannan abun da ya faru ko ma dai menene, Malam Adam Ashaka ya yi fenin nashi, abun ya dame shi, kuma akwai buƙatar Malam Aminu Daurawa ya fito yi wasu maganganu don a samu sassauci a harka, ma'ana wannan Malam Adam Ashaka ya ɗan ji sanyi a cikin zuciyarsa, sannan kuma ya ɗan ƙara wa mutane haske akan irin commitment da yake ciki da sungulla da yake ciki, wanda wannan abu ne sananne.
A matsayin shi na shugaba. Waɗannan su ne dai bayanai na a taƙaice, ba tare da na tsawaita ba. Ina ƙara maimaitawa, Malam Adam Ashaka, lallai kai haƙuri ka tsagaita waɗannan maganganu. Allah ya yafe maka. Akwai buƙatan gaskiya ka abin da ya riga ya faru dai ya faru, bara mu ce a goge ko kuma me yasa abun ya faru ba ko kar da ya faru. Abu ya riga ya faru, amma da Allah ka taƙaita haka, ka taƙaita, ya isa dan Allah. In ma fusata ce, ka riga ka amayar da abun da yake da zafi a cikin zuciyarka, ka yi haƙuri ka kau da kai. Kuma insha Allahu muna kyautata muku zato baki ɗaya, daga kai har shi Malam Aminu Daurawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kare mana malamanmu, ya ƙara kare mana mutuncinsu. Abin da ya sa na fito na yi wannan magana, kwana biyu idan ‘yan uwa za su lura za su ga ina cikin wani gaɓa da nake ta fafatawa da wasu daga cikin mulhidai, ko in ce wasu miyagu wanda ban san menene manufarsu a zuciyarsu ba, na atakin malaman addini da maganganu mara daɗi a kansu da yarfa su. Ba mu ce malami baya kuskure ba, wai dun ya zama babban malami, a'a, yana kuskure. Kuma ba mu ce ba a yi wa malami raddi ba, ana yi wa malami raddi. Amma su yanda suke salon maida wa malamai raddi a wannan ƙasa, salo ne na cin mutunci da rena su da nuna isa, kai ka ce su kaɗai ne mutane. To za a ga na muna maida musu martani gwargwadon yanda suke mu'amalantar waɗannan malamai. So shi Malam Adam Ashaka ba wai na kawo shi a cikin wannan gaba ba ne. Shi abin da aka mishi bisaraha, abu gaskiya abin da ya bayyana a fili shine ba wanda za a yi masa wannan abu, yana sake maimaitawa, a cikin kaso 10 na mutane, wallahi face kaso 9 da wani abu abun ya dame su sosai sosai, ko da ba su fito sun yi magana ba. Saboda haka shi ba wai yana cikin wannan gaba ba, a baya ciki. Abin da yasa na ɗan maimaita wannan magana daga ƙarshe, saboda kada wasu tsammani cewa na fito shi ma ina masa raddi ne. A'a, babu. Kawai na fito ne ina bayyana cewa abin da aka mishi lallai ba kyauta ba, abu ne mai zafi kuma za a ji zafinsa. Sannan na ɗan yi masa gyare-gyare akan ma'ana wasu kalmomi da ya amfani da su wanda ba sai na maimaita ba, duk wanda yake da alaƙa da media zai gansu. Sannan kuma na ɗan ƙara mana awareness akan yanayin idan mutum ya shahara ko ya ɗaukaka a ɓangaren abin da ya shafi mu'amala da waya. Wannan shi ma na yi bayani. Sai kuma a daga ƙarshe kiran da na yi wa shehin malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan lallai lallai wannan abun da ya faru muna kyautata zaton cewa wani uzuri ne mai ƙarfi, commitment ne babba ya sa malam ba su gana ba. Kuma Tangot shi da bakin shi ya faɗi cewa ba wai sun yi appointment da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ne cewa gashi nan cewa zai zo a lokaci kaza ya bashi lokaci ba. So muna roƙon malam dan Allah malam ya ɗan faɗi wasu kalmomi ta yanda za a samu ma'ana Malam Adam Ashaka ya ɗan ji sanyi a zuciyarsa, sannan kuma sauran al'umma masoya su ƙara gane irin simplicity da Allah ya sa malam yake kai. Waɗannan su ne taƙaitattun bayanai na ɗan uwanku a musulunci Yusuf Suleiman Abu Khadija, wanda ake masa laƙabi da Almubawi, ko in ce nisbansa ita ce Almubawi.